Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kura da Fatar Akuya, wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda na kafe a kan bakana cewar dole sai na yi aiki, amma sai ya ce mini dole na zaɓi ɗaya, ko aure ko aiki. Wanda take na zaɓi aikin domin ba na buƙatar sake zama da shi, ganin yadda lokaci guda ya rikiɗe ya zama kura da fatar akuya. Take ya rubuta mini saki babu ko tausayi, sannan ya sanar mini kan cewar shi ya tura aka yi garkuwa da iyayena don ya kwashe dukiyar mahaifina. Na shiga cikin tsananin tashin hankalin da ban san lokacin da na yi kukan kura na fara kai mishi duka ba. Da duk abin da na gani ina zaginsa da ja masa bala'i da alkaba'i iri-iri. Duka ya hau ni da shi har sai da ya fasa mini jikina, ya kuma kwashe komai nawa har da takardun makaranta. Bai bar ni na ɗauko komai nawa ba, ya gudu ya canza gida, wanda na neme shi na rasa. Abin duniya suka yi mini yawa, ga shi ba ni da ko sisi, ga yunwa ga ciwo. Da taimakon wata maƙociyata na kai ƙarar shi ga hukuma. Aka bazama neman shi amma babu shi. Wanda kan dole na haƙura na dawo Kaduna, ina zama a gidan ƙanin mahaifina. Sai zaman namu ya ƙi daɗi da duka mutanen gidan. Kawuna yake ƙorafi a lokacin da mahaifina yake raye bai taimaka mishi ba, don haka na nemi guri kar na ɗora masa wahala. Ina zaune a gidan ba tare da na yi zuciya na bar gidan ba, domin ban san inda za ni ba. Saboda mahaifiyata Bafulatana ce, kuma an tashi garinsu, ba ta da wani na kusa da zan je gare shi. Wani irin manyan ƙuraje suka fara fito mini a ƙasana, suna ruwa su fashe, su rinƙa fitar da wani irin ruwa mai ƙarni da wari, ga azabar wari. Ganin haka matar kawuna ta sa ya kore ni, cewarta ba zan shafa musu lalura ba, tare da yi mini ƙazafin cewar a gurin bin maza na ɗauko cutar. Amma sai na ƙi tafiya domin babu inda za ni. Tsana da kyara da tsangwama na fuskanta, saboda ko kofin da na sha ruwa ba sa ƙara ɗauka. A hankali ciwon ya fi ƙarfina har ta kai ga na fara wari da mutane suna guduna. Na ji na tsani kaina domin hatta iskar da nake shaƙa a duniyar ba na jin daɗinta. Sai kawai na yanke shawarar mutuwa kawai na sadu da iyayena. Amma mutum ba ya mutuwa sai lokacinta ya yi. Kan dole na haƙura da jiran mutuwa, na ci gaba da rayuwa, ina bara ina cin abinci. Don ba zan iya kashe kaina ba saboda na san hukuncin wanda ya kashe kansa. Wata rana ina cikin tafiya kawai na tsinci jaridar mai ɗauke da hotonki da sunan ƙungiyarki. Take na gane ki, duk da cewar kin canza ba sosai ba, amma ba zai hana na gane ki ba. Na yi murna sosai domin ban ɗauka ƙungiyar ta ɗaukaka kuma tana aiki ba. Wanda cikin farin ciki na yi bara na haɗa kuɗina na taho Abuja. Amma kwatsam aka sanar mini da cewar ba kya ƙasar, wasu ne suke tafiyar da ƙungiyar. Na yi baƙin cikin ba zan iya ganin ki ba, duk irin yadda mahukuntan ƙungiyar suka nuna mini za su iya taimaka mini ko da ba kya nan, sai na ƙi. Na gwammace na rayu a haka, in har zan warke na yi rayuwa ni kaɗai babu wanda na sani. Ganin halin da na shiga, wani namiji ya sanar mini da akwai yiwuwar dawowarki ƙasar saboda kin tsaya takarar minista. Wanda na yi matuƙar farin cikin hakan, na saka a raina zan jira dawowarki ko har zan mutu ba ki dawo ba. Ta ƙarashe maganar cikin matsanancin kuka. Gabaki ɗaya ɗakin suke hawayen tausayinta, ba kamar Hajiya Baba. Kuka shaɓe-shaɓe har da su majina. Kin ga rayuwa Muji. Na tausaya wa rayuwarki, haƙiƙa ya cutar da ke. Allah sai ya saka miki, Allah ya ji ƙan iyayenki. Da a ce na san kina cikin wannan halin da na dawo Najeriya, ko da mutuwa zan yi a cikin shi. Saboda ni ma ba daɗi ya sa na bar ƙasata ba. Abubuwa da dama suka faru wanda ba na son na tuna domin komai ya wuce. Ta ƙarashe maganar tana kallon Dad da ya sunkuyar da kansa jin abin da ta ce. Na yi miki alƙawarin nemo Kamis, matuƙar ina raye sai na hukunta shi a kan laifin da ya yi miki. Sannan ki zauna a gidana har ƙarshen rayuwarki domin na san zaluncin da ya miki abu mai wuya ne ki ƙara aminta da wani ɗa namijin. Har abada ni da aure mun yi hannun riga. Na gode, ai kuwa in har kika kamo shi, Kika hukunta shi, babu abin da za ki yi mini bayan wannan, domin burina na ga an hukunta shi ya girbi abin da ya shuka. Mene ne amfanin ƙungiyar in har ban share miki hawaye ba? Kar ki manta da kamar wasa ƙungiya ta kafu kuma da taimakon ku. ‘'Yancin mata. Ta furta da ƙarfi tana ɗaga hannunta, shi ne burinmu. Muji ta ɗaga nata hannun tana faɗi da ƙarfi. Murmushi mai kama da kuka suka fara tare da rungume juna. Lokaci guda memories na shekaru suka fara dawo musu. Ummu ta buɗe ƙofar ɗakin da Janna take ciki ta shigo, a ranta tana jimamin halin rayuwa da Muji ta shiga. Janna, don Allah ki tausaya wa wannan matar, ba ki ji halin ƙuncin da ta shiga ba. Sai ta fara ba ta labarin cikin tsananin tausayawa. Leave me alone with that story. Ni ko kaɗan ba ta burge ni ba, saboda ta yi ruwan munafukai. Na tabbata labarin nan fabrications ne. Miƙewa ta yi a zafafe ta fice ba tare da ta kalli inda take ba, domin ta cika kafiya da rainin wayo. Sakamakon strike da aka fara, Mom ta roƙi a bar Ummu da Janna har da Nahalin su ɗan yi mata hutu. Wanda Janna ta ji daɗin hakan domin ba ta gama ganin Dad ba. Jin za su zauna, Hajiya Baba ta dire kan ba za ta tafi ba sai lokacin da za su tafi. Wanda hakan ba ƙaramin daɗi ya yi wa Mom ba. A maimakon ta zauna a gidan ta ba su lokacinta, amma sam in ta fita tun safe sai dare take dawowa. Kasancewar abubuwa sun yi mata yawa. Ga siyasa, ga ƙungiyarta wanda dawowarta mutane sai zuwa suke sosai. Duk iya ƙoƙarinta na son ta samu lokacin kanta ta zauna da mutanen gidan, amma abin ya ci tura. Saboda ko da safe ba sa ganin ta, kafin su tashi ta fice. Ta san cewa hakan zai ƙara baƙanta ranta, amma sai dai ba ta da wani zaɓi wanda ya wuce hakan. Ta dawo gida da ciwon kai mai tsananin zafi sakamakon wunin yau a meeting ya ƙare. A maimakon ta sha magani ta kwanta, amma sai ta miƙe tana jin yadda kanta yake sarawa, tamkar zai rabu gida biyu. Files biyu ta ɗauka ta nufi ɗakin Muji, amma ba ta nan. Sai ta nufi kicin don tunaninta tana can. A'a Hali, yanzun nake son ba da umarnin abin da za a girka. Na shigo na yi miki, sai da safe. Okay, don't worry, ni ma na dawo da ciwon kai ne, so nake na huta, but I have to give you this. Karɓa ta yi ba tare da ta duba takardun ba. Subhanallahi, I'm sorry Hali. Zan sha saboda ya zamar mini dole, ina jin ciwon kan har kwanyata. Ta ce da fuskar da ke bayyana ba ta da lafiya. Sorry. Allah ya baki lafiya. Amin, ta ba ta amsa tana cewa ki duba takardar mana. Na baki abu kin riƙe kawai. Oh sorry, ciwon kanki ya tada hankalina. Oh my God. Offer na aiki a ƙungiyarki? Ta tambaye ta cikin tsananin mamaki. I, ai kin cancanta. Ko da can ai ke kika nuna ba kya buƙatar zama a arewa. Wannan dalilin ya sa na haƙura. Sannan waɗannan takardun na shaidar karatunki ne da na ƙoƙarta na samo miki su. Haka ne, ga shi yanzu rayuwa ta yi mini kamun kazar kuku. Na dawo. Ta faɗa sai hawaye suka wanke mata fuska sosai, ta rungume ta cikin matuƙar farin ciki. Haƙiƙa kin cika uwar marayu. Allah ya ci gaba da buɗa miki da haskaka rayuwarki. Ya ba ki nasarar lashe zaɓe. Allah dai ya shige mana gaba. Bari na je na kwanta sosai, kaina yake takura mini. Gobe sai ki kasance cikin shiri, tare za mu tafi. Ke ce sakatariyar Hajiya Turai. Masha Allah, okay. Sai da safe, Allah ya ƙara sauƙi. Har ta nufi sashinta sai kuma ta dawo. Wai ni kam Muji, har yanzu skills naki na yin turaren wuta yana nan? Eh, ban manta komai ba, don ko a can na tambayi Kamis na ci gaba, ya nuna ba ya so. Insha Allahu zan yi miki transfer na kuɗi, sai ki je kasuwa ki siyo komai ki fara haɗawa. Zan yi magana a nemo miki shago da waɗanda za su zauna. Zama babu sana'a ga ‘ya mace akwai matsala. Mu tashi lafiya, ta ce tare da saurin shigewa don ba ta son godiyar da za ta yi mata. Ta bar ta baki buɗe tana share hawayen farin ciki. Washegari da safe bayan ta tashi saboda ciwon kan da har yanzu bai daina ba, sai ba ta yi fitar sammako ba. Bayan ta yi wanka ta saka doguwar riga ta fito falo don ta karya, saboda tunda ta farka take jin yunwa. Gabaki ɗaya mutanen gidan suna falo, sai Muji da take kicin da masu aiki. Yauwa Halimatu, maza ki zo gida.
Gida zan koma saboda sam ban ga amfanin zamana a gidanki ba. Sam ba ki da lokacin da za ki zauna mu yi hira? Kar ki manta, wata uwa duniya kika tafi na tsawon shekaru, amma duk da kika dawo ba na tunanin mun yi zaman minti 30 da ke. Kullum sai dai ki bar mu da arnan da kika cika a gidanki. Da su wai masu aiki ne su yi ta mana yare. Ƙarasowa ta yi ta zauna gefenta, ki yi haƙuri Hajiya Baba. Na san ban kyauta ba amma wallahi rashin lokaci ne. Ga shi ina son na tafi Ingila, zan yi sati 2 a can. Ki bar zuwa? Allah ya kyauta. Kin san Allah, gobe ina Zaria. Ba zan iya zaman kurame ba, kullum gida tsit kamar an yi mutuwa. Gabaki ɗaya kin sa neman kuɗi a rayuwarki. Ba ki ga komai ba Hajiya Baba. In dai mom ce, sam ba ta damu da kowa ba sai neman kuɗi. Ni dama saboda Dad ɗina na zauna, cewar Janna. Ni kam tafiyata ya zama dole saboda na gaji da zama shiru. Ai sai wata cuta ta kama ni haka kawai. Ta ce tana hararta, sannan ta ci gaba da cewa, gobe na gaya miki zan tafi. In ya so ki tafi gaba da Ingila, ba ta shafe ni ba. To Allah ya kai mu. Saboda ko na ce miki zan samu lokaci, hakan ba zai yiwu ba domin abubuwa sun sha mini kai. Amma sai ki bari nan da kwana 2 sai ki shiga kasuwa ku sayo komai. Su Janna kuma in an janye yajin aiki sa dawo. Su yi ta zama, ni dai ba zan iya ba. Na gaji da abincin arna. Kuma na'urorin da kika sa a kicin tsoro suke bani. Gara na koma na rinƙa cin dambu da fate da gauta. Ranar nan da na ce a yi mini dambu, wani iskancin dambu aka yi har da su kayan ciki. Gabaki ɗaya bai yi kama da dambu ba. Su Hajiya an saba da cimar wahala. Cewar Janna tana dariya, i na ji a haka na haifo masu kuɗi ba. Ki yi ta mana gorin 'ya'yanki masu kuɗi. An gaya miki a tsiyace za mu rayu? Oh, ban sani ba. Kuma yarinya ta yi mini rashin kunya, yanzun zan huce haushin uwarta a kanta. Dariya dai sai kuma ta yi shiru ba ta ce komai ba don ta san tana iya sakar mata dundu. To maganar auren Janna ya kamata a saka rana, ina komawa zan yi magana da Abi. Duk yadda muka yi zan sanar muku. Tsalle-tsalle suka yi da ido suna son amsawa. Suna tsoron yadda Janna ta yi musu wuri-wuri da ido. Tana son jin me za su ce. Wanda ya sa suka yi shiru sai kallon juna suke yi. Ikon Allah. Ina magana kun yi banza da ni kuna zare ido sai ka ce kun yi ƙarya. Oh, Allah ya kawo mu zamanin da uwa take haihuwar uwargijiyarta. Tsoronta kuke yi ko kasa magana? To ni bari na gaya mata. Don 'ya'yan da na haifa ba na shakkar su ballantana wata jika. Ta ce musu tana kallon Janna da ta cika ta batse, jin maganar har idanunta sun fara kawo ruwa. Maganar aurenki da Ajmal babu fashi. Don maganar sa rana muke yi. Ai wallahi ba ki isa ba don ba zan koma Zaria ba. Kayana zan kwaso na sanya Dad ya yi mini transfer na dawo Abuja. To shi kenan. Ma ji ma gani, in kika ji an sanya rana sai ki kashe kanki. Ta ce tare da shiga cikin ɗakinta. Dad, kana jin abin da take cewa? Gaskiya ba zai yiwu ba, na ce ba na son sa, wai ana dole ne? Kama hannunta ya yi tana kuka suka shiga cikin ɗakin shi ya kulle ƙofa tare da dawowa gefen gadon da take ya zauna. Kin san ya za mu yi ki kauce wa auren nan? No Dad, amma ko me zai faru ba zan yarda da auren nan ba domin in ta matsa zan gudu. Subhanallahi, hakan ma ba zai faru ba. Kar ki manta in kika gudu ba mu da kowa, ke kaɗai Allah ya ba mu. To in kana son zamana ka sa ta janye maganar auren. Ta faɗa a zafafe. Miƙewa ya buɗe window yana kallon waje sai kuma ya dawo ya zauna gefenta tare da kama hannunta. Kina ji na Janna? Magana ta fahimta za mu yi amma don Allah ki nutsu ki yi mata kyakkyawan fahimta. Saboda ta wannan hanyar kawai za mu samu mafita. Okay Dad, ina jin ka. Ta ce cikin zaƙuwar son abin da zai ce. Na yi wa Hajiya Baba laifuka da dama wanda bai cancanci ta yafe mini ba. Burina Allah ya kawo abin da za ta buƙata na wanke laifin da na yi mata. Ki yi haƙuri ki amince da auren amma ba ina No Dad, gaskiya ba wata hanya, gaskiya ni ba zan yarda ba. Ta fuske hannunta tana kuka sai kuma ta faɗa jikin shi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.